'Yan uwa musulmai, a yau ne muke gabatar da darasi na biyar akan tarihin annabawa ko kuma haƙƙoƙin annabawa da muke tattaunawa a kai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, yau Talata 25 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 5, 2023, miladiyan Sayyidina Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmai, a yau ne muke gabatar da darasi na biyar akan tarihin annabawa ko kuma haƙƙoƙin annabawa da muke tattaunawa a kai. In ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tattauna akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau kuma za mu tashi a alamu na soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, ba wai ka ce kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai ba a ga alamun so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare ka ba. In kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai alamu da lalle za a gane lalle kai ɗin nan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Farko alamun nan shine as-sam'u lahu wa ta'a. Ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yi masa da'a. Ka ji abin da ya faɗa, ka masa da'a. Wannan yana daga cikin alamu na cewa kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yake cewa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah subhanahu wataala yake cewa, ya ce ka ce masu, ya Rasulullah, ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna son Allah. Don son Allah shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanakin baya mun yi tarihin wani waliyi wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, yake cewa, "Ya Rasulullah, azirni, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karɓi uzurina, fa inna mahabbatullah shagalna an mahabbatika. Don soyayyan Allah ta shagaltar da mu game da sonka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yau ya masa murmushi, yake ce masa, "Alam ta'lam ayyuhal mubarak, shin baka sani ba ya kai mai albarka? Fa inna mahabbati hiya mahabbatullah. Ai so na shine son Allah, son Allah kuma shine so na." To saboda haka man yuti rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya bi Allah. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu bambanci. In ka ce za ka bambanta, to wannan ka zama wa'anda yuriduna yufarriqu bainallahi wa rasulihim wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Ulaika ƙarshe, Ubangiji subhanahu ta'ala a ƙarshe yake cewa ulaika humul kafiruna haqqan. Wa'annan su ne tatattun kafirai, wa'anda suke raba Allah da manzonsa. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Duk waɗanda suka yi maka mubaya, to Allah ne suka yi mubaya, Allah ne suka yi mubaya. Yadullahi fawqa aydihim. To saboda haka, wallahu rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce ahaqqu an yurduhu ma ba.
Wannan duk yana nuna maka dai son Allah shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine son Allah. Nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka ce musu in har kuna son Allah da gaske, to fattabi'uni, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu ta'ala duk lokacin da kace kana son sa, to zai duba da wa ka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sila. In dai babu annabi a cikin ka, to Ubangiji bai da wannan soyayya ba. Dole zai duba da wa ka zo. Ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciki? A'a, bai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, to wannan bai da mahallin zama farfata, kuma ba za a karɓi soyayyansa ba. Amma in aka ga lalle ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ittiba'i rasul, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'ali wal ahwali, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo wa Ubangiji ta kofan annabi, wannan sai Ubangiji ya karɓe ka, ya karɓi aikinka, ya karɓi ibadarka, ya karɓi duk abin da ka yi. Wani sha'iri yake cewa wa fi'luka kulluhu uqbahu khairan idza sallaita fihi ala Muhammad. Yace ayyukanka kowane irin aiki alheri ne a ƙarshen sa, matukan kayi salati ga annabi a cikin sa. Shi yasa duk wani aiki da zaka zo na da'a ga Ubangiji subhanahu wataala, in ka zo ta ƙofar annabi, to wannan karɓaɓɓe ne. Idan kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kun biyo ta ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan yuhibbukumullahu, Ubangiji zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Ubangiji ya gafarta muku zunuban ku gabaki ɗaya. Wallahu, shi kuma Allah, gafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne kuma mai jinkai ne. A wata aya Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa falhazirul ladzina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum azabun alim. Duk waɗanda suke saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to su abin da su ji tsoro fa. Su sani fa wallahi azaba za ta iya ta shafe su, ko fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To saboda haka dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙofa. In kuka bi shi nan ne kun shirya. Wa yazir lazina yukalifuna amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To saboda haka alamu na son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine bin sa. Ya za ka ce kai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amma kuma kana saba ma umarninsa? Kaga wannan ba so ba ne. Wannan son ƙarya ne. In dai kai ma abuci son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to ya kasance kana bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofa. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarne shi yana tsananin bi, kuma yana gaggawan bi, kuma yana ƙoƙari sosai. To haka kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma suna tsananin biyayya sosai ga duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarne su. Abin da duk ya umarne su suna tsananin biyayya ga son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisi da Anas bin Malik ya ruwaito, yake cewa na kasance ina shayar da mutane a gidan Abi Talha. Ina shayar da su giya. Yace na dafa musu giya, giya ta nuna, ta nuna, ta nuna, ta yi daɗin sha yadda Laraba suke jin daɗin shan giya a lokacin. Yace giya ta nuna, ana jira kowa ba abin da yake so illa ya ga dai kawai ya sha wannan giya. Yace ana jira kawai sai gashi wani mai kira ya zo yana kira. Yana kira yana cewa giya ta haramta, giya ta haramta. Umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi daga faɗin haka, yace Abu Talha ya ce min fitar da giyan nan ka zubar da ita. Haka kuma aka cicciɓi giya bayan ta gama nuna, aka je aka Kwarare ta gabaki ɗaya, Aka zubar da ita.
aka zuba.
Babu wanda ya sake waiwaya wajen wannan giyar. Tsabar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suna tsananin biyayya ga duk abin da Ubangiji su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan hadisi Buhari shi ya ruwaito wannan hadisi. A wani ruwaya kuma, a wani ruwaya kuma Anas yana cewa, ya ce wallahi ni ina tsaye ina shayar da mutane su Aba Talha da wane da wane da wane, sai ga wani namiji ya zo yana cewa labari ya iso maku? Suka ce wani labari? Ya ce to ai giya ta haramta saboda Ubangiji ya riga ya sauko innamal kamru wal maisaru wal ansabu wal azlamu rijsun min ash-shaytani fajtanibuhu. Yanzu kan an haramta giya ga baki ɗaya tamaman. To diga muka ji haka ga baki ɗaya, diga muka ji giya ya haramta, sai mutanen nan sabon manzon ga baki ɗaya suka ce to a fitar da giyan nan gaba ɗaya a je a zubar. Kuma haka aka je aka zubar. Saboda haka su sahabbai duk abin da suka ji ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani jinkiri akai.
Gaggawa.
Lokaci ɗaya kawai. Ka duba tarihin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya dawo Madina. Da ya hijira ya dawo Madina, ya yi kimanin shekara 1 da wata 4, shine wata 16 a wata ruwaya. A wata ruwaya kuma ya yi shekara 1 da wata 6, shine a shekara 1 da wata 5 a wata ruwaya. Wata 17 kenan. Yayi yana dubin Baitul Maqdis, yana ibada, yana sallah kenan. To ya kasance yana son Ubangiji Subhanahu ta'ala ya juyar da shi ta wajen Ka'aba. Ubangiji Subhanahu ta'ala yana cikin sallah fa, yana cikin sallar la'asar. Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sauko masa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wa walli wajhaka shatral masjidil haram. Lokaci ana cikin sallar ne aka juya. To manzo Allah sallama yayi sallah da wani namiji, wani mutum. Sallar la'asar aka juya alƙibla. Da wannan bawan Allah da ya fita, ya je ya samu waɗansu mutane Lansarawa suna sallah. Ya gaya musu, ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Su ma suna cikin sallan kawai suka juya. Ba su jira suka sallame ba. Tsaba bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsananin bin umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba za ka zo ka ce kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kana saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka haka ba kai gaskiya ba. Gaskiyan magana shine, in dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ne ka ji abin da ya faɗa, sannan kuma ka yi da'a, ka yi biyayya. In dai ba ka yi biyayya ba, to babu soyayya a tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me ka so, ai dole ne ka zama kaman bawan wancan abu. Saboda me yasa? Saboda komi ka so dole ka saurare shi, dole kuma ka ji, dole kuma maganan wancan abun shi zai dame ka, shi kake son ka ji.
Ba shakka.
Sahabban manzo Allah sallama In dai an ce wannan abu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kowa ya riga ya gaggawan bi. Su babu wani tace na ce. Kaman wataran Abdullahi ibn Rawaha ya taso zai zo masallaci ranar Juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi yana khuɗuba. Sai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ijlisu, ijlisu, ijlisu a cikin khuɗubarsa. Ku zauna, ku zauna. Bai shigo masallaci ba. Kawai sai ya zauna a nan inda yake. Sai ya zauna. Kawai shi kadai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari cewa ai Abdullahi bin Rawaha ya taso ya ji ya Rasulullahi kuna huɗuba, da ya ji kana cewa ijlis ijlis, daga can sai ya zauna kharijil masjid, can wajen masallaci, bai iso ba, daga ya ji dai wannan kalma kawai sai ya zauna. Manzo Allah sallama da ya ji haka, manzo sallama ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya yi murmushi, ya ce zadakallahu hirsa ala dawa'iyatillahi wa rasulihi. Ya kai Abdullahi bin Rawaha, Allah ƙara ma kwaɗai akan biyayya ga Allah da manzonsa. Tunda da ka ji wannan kalma ka zauna. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu wani jinkiri, ba ɓata lokaci. Wannan shine farko alamun son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka ce kai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ni ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai baka biyayya gare shi, wannan babu alamun son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gare ka. Na biyu shine fida'un nabi bin nafsi wal mal, ya zama kanka da dukiyarka duka fansa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misalai a nan suna da yawa. Ya kasance kai fa ka zaɓi rayuwanka ko halaka za ka yi akan kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi irin wannan abu ya ba mu mamaki, musamman ma a wannan shekara, a wannan lokaci. Ka zaɓi kare wani wanda zai ɓatanci ga janabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ka sani fa, kai ka sani, ka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a janabin safa ka faɗi gaskiya, gaskiya ne ka faɗa, gaskiya ne ka faɗa, amma in ka ɗaga murya kawai Ubangiji zai zarge ka, har ma ya ɓata ayyukanka ba tare da ka sani ba. Gaskiya ne ka faɗa, amma ɗaga sautinka kawai a nan baka yi ladabi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga ka furta wata kalma wadda ko ma'aifinka ko babanka ka furta masa shi, ka masa rashin mutunci, ballantana janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma a nan ma wai wani ciko iska ya ce wai zai zo ai wannan kare tauhidi ne.
Subhanallah.
A kawo tauhidi.
Fi sabilillahi. Har kai ta kokowan cewa kai fa dole dai sai ka nuna gaskiyan wannan magana. Kuma kai kanka in kai ta kara abun, wallahi ka tabbata ba a yi ladabi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ka san ba a yi ladabin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya kamata, bai kamata a ce ka zaɓi wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zama kai kan kai da'iman kai dai duk abin da zai zo wanda yake rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai shi kake so sai ka rage ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Da in ka ce lallai Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin lallashi da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarne shi, yana tsananin yin wannan abu, yana tsanantawa. Manzon sallama ya umarne shi isar da aika. Manzon sallama ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari isarwa, ya ta ƙoƙari isarwa. Duk lokacin da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, in ya ga ba imani ba, sai ya ga kaman kasawarsa ne. Yana damuwa, yana damuwa, har Ubangiji subhanahu ta'ala ya sauko masa la'allaka baqi'un nafsaka ala athari lan yu'minu bi hadha al-hadith asfa.
Na'am.
Ubangiji subhanahu ta'ala ya sauko masa laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta.
Na'am.
Laysa laka min al-amri shay.
Na'am.
To irin wannan abun, wannan fa Ubangiji subhanahu ta'ala yana lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kawai kai sai ka ce sam ai gabaki ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. Kuma can gaba Ubangiji sai da ya rantsuwa ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Na'am.
Sai da ya rantsuwa latahdi ila siratin mustaqim.
Na'am.
Kana shiryarwa. In ka zo kana wani fasara a hidayatud dalala, hidayatu, wannan aya bata wani abin nan a rarrabawa ba.
Na'am.
Allah ya riga ya faɗa haka. Wannan ya saura naka. Da za ka yi da irin wannan ayoyi. Saboda haka wallahi mutane su tsoron Allah, su tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi yana da amfani. Manzo Allah sallallahu ya taimake mu, ya taimaki iyayenmu, ya taimaki kakanninmu, yana kan taimakonmu, kuma zai taimaki ƴaƴanmu, kuma zai taimaki jikokinmu, jikokin jikokinmu.
Har abada.
Ya taimake mu duniya, kuma muna neman taimakon shi har abada, kuma muna neman zai taimake mu ranar tashin kiyama.
Amin.
Ka ce kai ba ka son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna akwai alherin da ka samu wanda ba da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Kuma ka ce wai mutum baya taimako. Ubangiji kuma yana ce in tansurullahi yansurukum. Ubangiji ya faɗa, kai kafi Allah sani ne.
Na'am.
Wancan hanyar da yake ɗaukowa daban daban, amma ka duba ikon Allah kuma sai ya koma wanda ya ce ai manzon sallallahu ya ce wa zasta anta wa za sa'alta fas'alillah wa zasta anta fas'in billah, kuma ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya koma kuma shi yake neman taimakon wa'insu, wani ma kafuri ne yake neman taimakon sa, shi da ya ce ba son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba faɗuwa ba, fi sabilillah. Saboda haka wallahi da shi da waɗanda suke kare shi duk suna cikin kuskure. Tuba ga Allah.
Na'am.
Alamun son manzo Allah sallallahu alaihi na biyu shine fida'un nabi bin nafsi wal mal. Ranka da dukiyarka ya zama fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi bada dalali qad ihtada. Yace fadainahu bil arwahi law kana yubtada. Yace wallahi da ana fansa ga mutuwa, da fadainahu bil arwahi, da mun fanshi manzo Allah sallallahu alaihi da rayukan mu gabaki da duk mu mutu, shi kadai rayu.
Ba shakka.
To dole ne ranka ya zama fida'un, fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarka gabaki ɗaya. Kamar wancan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Umar, yana ga masa Sayyidina Umar yake ce masa fa ɗayan ku ba zai imani ba fa sai ya kasance ya fi so na da dukiyarsa da ransa da dukiyarsa da kowane mutum da kowane irin abu duniya gabaki ɗaya. Sannan da Sayyidina Umar ya furta haka, kamun nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ana ya Umar, yanzu kan ya Umar. Manufan al'ana ya ce yanzu kan ai imaninka ya cika. Haka Imamul Aini ya ce. Da Sayyidina Umar ya ce wallazi nafsi biyadihi a Da Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, la'anta ahabba ilayya min kulli shay illa min nafsi. Manzo Allah sallallahu ya ce, a'a, la, ba haka ba. Wallazi nafsi biyadihi hatta akuna habba ilayka min nafsika. Kamin nan sai na Umar ya ce, wallahi ya Rasulullah, la anta habba ilayya min nafsi. Wannan manzo Allah sallallahu ya ce, to ai la yu'minu abdu hatta akuna habba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in, kamar yadda Muslim ya rawaito. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka duba tarihin ranar Uhud, in ka duba tarihin ranar Uhud, lokacin da tsanani yayi tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gefe ta wani ɓangare, baya tare da mutane da illa kawai mutum 12 ne daga cikin Lansara. Daga cikinsu akwai Dalhatu bin Abdullah. Sai ga mushrikai gaba ɗaya sun yi zuma kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rufo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba, ya ce, mallil qaum, wa zai tasamma wa'annan mutane? Wa zai tasamma? Sai Dalhatu yake cewa, ana ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kai, kaman kai? Ya ce a'a. Sannan wani namiji daga cikin Lansara ya tashi ya ce, ana ya Rasulullah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bismillah. Ya je aka yi ta ha maza ha mata, aka da gargaji juna, kamin nan har ya kasance sun ci galabansa, sun kashe shi. Suka sake yi wa zuma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mallil qaum, wa zai tare su? A Dalhat radiyallahu anhu ya ce, ana ya Rasulullah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaman kai ya Dalhat. Nan ma wani namiji daga cikin Lansara ya tashi ya je ya tare su, suka yi ta sara da suka har aka kashe shi. Da haka da haka da haka da haka mutane 12 nan gabaki ɗaya suka ƙare, har ya zamana sai Dalhatu ne shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, mallil qaumi, wa zai ta san wa'annan mutane? Sai Dalhatu ya ce, ni. Manzo Allah sallama daga shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, to bismillah. A nan lokacin ne fa ya je aka yi ta da gargazan juna har aka sare masa wayansu yatsunsa. Sai ya ce hassa. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kash, ai law qulta bismillah la rafa'atka mala'ikatu wan nas yanzuruna. Yace ai da ba haka zaka ce, da ka ce bismillah, da ka ce bismillah da mala'iku sun ɗaga ka, mutane suna kallo, mala'iku suna ɗage da kai. To haka dai har Allah subhanahu wataala ya juyar da kafirai. Saboda haka sabon manzo Allah sallama su wallahi ka halakar da su akan manzo Allah sallama su haka suke so. Su gaba ɗaya sun zaɓi rayuwar manzo Allah sallama. To har yanzu kuma mu wallahi in dai za a dinga taɓa janibin manzo Allah sallama, gara kawai mu halaka gabaki ɗaya. Me za mu yi da rayuwar mu? A ce yau maganan da aka ga dama, abin da uba in ka gaya mishi zai ji ka zudda mutuncinsa, wai shine za ka faɗa kai tsaye ka faɗa manzo Allah sallama, kuma haka ka ƙaƙace kai akan dole kai kana nan, kai kana nan akan bakanka. Saboda haka muna kira ga sauran musulmai, wallahi kar ka zaɓi wani ƙaton banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka zaɓi rayuwanka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka zaɓi wani ƙungiyarka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka zaɓi wani daban, wani abin da wani zai baka shawara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai za a taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi gara me rayuwar mu za ta yi mana.
In ka zauna duniyan, tabbata za ka yi ne? Tabbata za ka yi ne? To alamun son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kasance ka ba da rayuwanka gabaki ɗaya, ka ba da kanka da dukiyarka gabaki ɗaya fansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine difa'u anis sunnati wa shari'ati. Ka dinga difa'i akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya hau wannan matsayi na khalifanci, ya ce, "Wallahi ba zan bar komin ƙaramcin abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ba, yake aiki da shi." Saboda me yasa? Saboda ina jin tsoro in bar wani abu wanda abin da Ubangiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi, ko kuma in karkata. Yasa kana ga lokacin fa hali ya sa a rubuta Alkur'ani, amma Sayyidina Umar da ya kawo mishi shawara, ture maganan yayi. Ya ce, "Ni zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba?" Sayyidina Umar ya ce masa, Sayyidina Abubakar, wannan kuma alheri ne, amma Allah sa, Allah cusa maka wannan tunanin. Amma ya kamata a rubuta Alkur'ani. Mahaddata ga su nan suna ta shahada. Gara a rubuta Alkur'ani. Shi yasa su sahabban manzon Allah sallama suna nan, wani abun da sunnan manzon Allah sallama ko shari'arsa suna kaffa kaffa a kai. Wayannan abubuwa guda uku, wayannan su ne alamun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine as-sam'u wa ta'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, fida'un nabi bin nafs wal mal. Na uku kuma, na uku shine difa'u an sunnati wa shari'ati. Wannan abubuwa uku su ne alamun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan, sai darasi na gaba za mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.